Ka fita uku, tafi ka uku, ku daidai a uku, ka nisanci doguwa da gajeriya da baka da fara. Wani malaminmu ne, Allah ya ji kansa, mun karatun muktasar a gurinsa. To in kace zai mana nasiha sai ce tafi ka uku, ka fita uku, ku daidai a uku, banda doguwa, banda gajeriya, banda fara, banda baka. To me kenan? Yawwa, ya ce ka fita uku, ka fita kuɗi, ka fita ƙarfi, ka fita shekaru, tafi ka kyau, tafi ka sanka, tafi ka ƙarancin shekaru. Ku daidai a uku, ku zama masu haƙuri dukanku, ku zama masu soyayya dukanku, ku zama ko masu juriya dukanku, kowa ya jure wa kowa, ya ba kowa uzuri. Doguwar ya ce doguwar tafiya. Yanzu wani ɗan Kebi ya ce yana son Yola, ubansa ya ce wallahi ba inda za ni. Ya ce fa sai mun je fa Kano sannan muka yi rabi. Ya ce to baba ni ai ban gani zan gurin ba. Ya ce ai kai saboda kana son ta ne. Ya ce ni yanzu sai fa mun je Kano sannan muka yi rabin zuwa inda kake son matan nan. Ya ce kuma wallahi ba za ni ba. To ba laifi ba ne ka auro doguwa, doguwar tafiya ake nufi. Gajeriya kuma wai dab da gida, ga gidanku ga gidantu, dangi su shigo dangi su fita. Kana ji? Yawa, baka kuma baki kirin, talauci har can ƙasa. Fara kuma mai arzikin da tafi ka arziki, saboda wata kilan ba sa aka ci ba sai ta ma gori. To abin da malamai suke cewa, idan mutum ya riƙe wa mace abu 10, to zai ji daɗin, za ta ji daɗin zama da shi. Wallahi na farko ciyarwa da shayarwa.